Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jawo cece kuce bayan ya yi wasu kalamai masu zafi game da ƙasar Oman da kuma Iran kan batun mashigin ruwan Hormuz, wanda ake ɗauka a matsayin ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin safarar mai a duniya. Trump ya yi wannan magana ne yayin wani taron majalisar ministoci na ranar 27 ga watan Mayu, bayan an tambaye shi game da rahotanni da ke cewa Oman da Iran na iya haɗa kai wajen kula da hanyoyin kasuwanci da ke mashigar Hormuz. A martanin da Trump ya ce babu wata ƙasa da za ta mallaki Hormuz saboda ruwa ne na ƙasa da ƙasa. Sai dai daga baya ya yi wasu kalamai da mutane da dama suka ɗauka a matsayin gargaɗi ko kuma wata barazana ga Oman idan har ta yi aiki tare da Iran kan wannan batu. Yanzu idan muka zo ɓangaren analysis, akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mutane su fahimta game da wannan batu. Da farko dai, Hormuz ba ƙaramin ruwa ba ne a duniya. Wannan mashigi na daga cikin hanyoyin ruwa mafi muhimmanci saboda yawancin man fetur da ake fitarwa daga ƙasashen Gulf ta nan yake ratsawa zuwa sauran ƙasashen duniya. Saboda haka duk wata matsala da ta taso a yankin na iya shafar farashin mai, tattalin arziki da kuma harkokin kasuwanci a duniya baki ɗaya. Abin da ya sa maganar Trump ta ɗauki hankali shine yadda ya haɗa Oman da Iran a magana guda ɗaya. Domin Oman ba ƙasa ba ce da aka saba gani tana rikici da Amurka. A maimakon haka, Oman ta daɗe tana takawa wajen sasanta rikice-rikice tsakanin Iran da Amurka. A lokuta da dama idan ana neman a yi tattaunawa cikin sirri tsakanin Tehran da Washington. Sannan kuma Oman ce ke taimakawa wajen buɗe ƙofofin sulhu. Wannan ne ya sa mutane da dama suka yi mamakin yadda aka fara jin kalamai masu kama da matsin lamba daga Amurka zuwa Oman. Amma a fahimta ta, babban abin da ke damun Amurka yanzu shine kar Iran ta ƙara samun tasiri a yankin Hormuz. Domin idan Iran ta samu goyon baya daga wasu ƙasashen yankin wajen kula da hanyoyin ruwa, hakan na iya rage ƙarfin ikon Amurka a yankin Gulf. Haka zalika, masana harkokin siyasa na ganin cewa wannan magana ta Trump na zuwa ne a daidai lokacin da rikici tsakanin Amurka da Iran ke ƙara tsananta. Ana yawan samun zarge-zarge, barazanar soja da kuma tashin hankali a yankin, lamarin da ke sa ƙasashen duniya cikin damuwa. Sannan idan aka samu rikici mai girma a Hormuz, ba Amurka da Iran kaɗai ne abin zai shafa ba. Farashin mai na iya tashi sosai, kasuwanci kuma zai shiga ruɗani, sannan wasu ƙasashe za su shiga matsin tattalin arziki. Shi yasa yanzu duniya ke bibiyar duk wani motsi da ke faruwa a yankin Gulf da matuƙar kulawa. Tambayar da mutane da yawa ke yi yanzu ita ce: shin wannan magana ta Trump gargaɗi ne kawai na siyasa, ko kuwa akwai yiwuwar rikicin yaƙin ya ƙara faɗaɗa a nan gaba? A yanzu dai ana jiran yadda Oman, Iran da Amurka za su ci gaba da tafiyar da wannan sabon yanayi mai cike da tashin hankali. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.